Ɗigo ɗaya. Masu sauraro, za mu ajiye wannan batu mu kuma tsallaka ƙetare. A ƙetaren da Moscow, Rasha kenan, take ikirarin cewar gwamnati mai barin gado tana so
Joe Biden.
Tana so ta yi wani abu mai kama da taɓari.
A taka tire domin ya
kashin ya game kowa ma ya rasa.
ya game Kwarai da gaske, in uwata ta mutu ta kowa ma ta mutu, irin wannan abu ne.
Kwatankwacin haka, wanda Vladimir Putin yake tsokaci kan cewar Amurka ta bawa NATO goyon baya, ta kuma sahale wa Ukraine iko na amfani da makami mai dogon zango Akan Rasha, wanda kuma Putin din yake ganin cewar wannan fa ba zai haifar wa da duniya ɗa mai idanu ba.
akan Rasha. Kwarai da gaske.
To wannan me ike nufi, ganin cewar ana neman a sa ɓangarorin guda biyu a tsaka mai wuya, tunda misali in aka kalli Amurka, a ɗan tsakanin abin da bai fi wata 2 ba zuwa 3, gwamnati sabuwa za ta zo, wadda kuma ake ganin in ta zo ɗin ita salanta na ɗasawa ne da gwamnatin Moscow.
Ba irin wannan. da Rasha Kwarai da gaske.
To kuma shi wannan tsari menene alfanunsa?
Wato shi Biden, na kalli ɗabi'arsa a tsarin tafiyar da gwamnati da abubuwan da suka biyo baya. Wannan wani abu ne da Bahaushe ke cewa ya yi kama da tabarmar kunya. Da me ake naɗe ta?
Hauka.
Kuma na sha faɗa tun ba yau ba, da ce ai shi kamar masu kallon Indian film ne da suke ce a faɗan ƙarshe. Kuma salon abin da Biden yake wani abu ne da ya kama da in an yi gwabza yaƙi da soja da soja a filin daga, wanda aka ci duninsa aka ga bayansa, in ya zo retreating, in ya zo zai janye akan hanyarsa ta tafiya, duk wani abin amfani da ya gani zai lalata shi. Abin da a harshe irin na military suke cewa scorched earth tactics, irin waɗannan abubuwa. Shi Biden ai kwanaki kaɗai ya rage masa a kira shi tsohon shugaban Amerika, shiga cikin jerin shugabannin da suka shugabanci Amerika, shugabanni 40 da nan wani abu da biyar ne da shi Trump ne na bakwai da sauransu, saboda yana gani cewa tabarmar kunyar dole ya naɗe ta da haukan, saboda tun da aka fara yaƙi da Ukraine da Rasha, da dalilin yaƙin da ake na cimma burin Amerika a wannan yanki, da sunan amfani da dama da ƙarfin Amurka da take da shi, da ganin da Biden ɗin yi wa kansa fahimtar cewa babu wata ƙasa a duniya wadda ake ganin ta cike da 'yancin faɗa a jefaci Amurka a ƙarƙashin tsarin na ƙasa ɗaya mai iko da duniya. Ya gwada ya gatsa bai ga jini ba, saboda akwai abin da masana irin su Dominic Johnson na Oxford yake cewa strategic objectives, ire-iren irin wannan bukatu da manufofin cimma buri na manyan ƙasashe. America bata kai ga cimma burinta in an auna a skelin au, saboda in aka tsaya aka duba, shi yanzu yana ganin an yi taɓaran ai tuntuni taɓaran a gidan Biden ɗin, a jam'iyyar Democrat ɗin taɓare a ya same su. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da muka kafa hujja da su ko lokacin da aka yi zaɓe ko dab da zaɓen Amurka, na yi hasashe da ce ɗaya daga cikin batun da zai kare jam'iyyar Democrat ta rasa gwamnati shine batun ɓannar da aka a lokacin Biden da sunan taimakon Ukraine ta yaƙi Rasha, da sunan Netanyahu ya ƙoƙarin ya tabbatar da manufofinsu na kisan kiyashi ga 'yan Hamas ko 'yan Palestine by extension, da 'yan Hezbollah da Iran ɗin gabaki da duk enemies ɗin America, abokan gabata da ke Middle East. To idan aka tsaya aka duba shi Biden DJ a irin yaƙin da yake a yanzu, yaƙi ne na tabarmar kunya, kuma ya kwanda sani yanzu duk wannan abin da ake, Zelensky bai da kwanciyar hankali.
To amma misali bayan Amurka, bayan manufar da Amurka take da shi a kan Ukraine, akwai kuma sauran 'yan tawaga da ake ganin cewar na ƙungiyar kawancin tsaro na NATO da kuma EU din kanta.
na NATO,
Tun bayan da zaɓen Amurka yi fitar da sabon sakamako, misali aka ga wani yanayi na ɗari-ɗari da yadda tafiyar Amurka za ta kasance da ita kanta EU, musamman da shugabannin ƙasashen Faransa, Jamus da sauransu, ganin cewar yanzu al'amuran za su sauya, suna ɗari-ɗari da yadda shi aƙidar Trump Take, da yadda aƙidar Trump take.
27. Kwarai da gaske.
To watakila wasu suna ganin cewar wannan wani salo ne na bawa EU abin da watakila take so na tabbatar da cimma nasara, alal akalla ko ba duba akan Rasha, amma ya zama an samu wani gwaggwaban abin nunawa ga duniya cewar ai ba mu yi aikin banza ba tun a baya.
Aiko sun yi aikin banza, saboda har yanzu magana da nake, idan kika kalli ƙasashen da suke cikin European Union da ake kira EU, ƙasashe 27 zuwa 28, idan kika dubi ƙasashen da suke cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO, su fa dama wanda duk ya san yadda suke tafiyar da diflomasiyarsu, diplomasiya ce ta abiyar mu a sha kiɗa, saboda America na taxing ɗinsu, suna takurawa su yadda sai sun ba da commitment ɗinsu na alƙawura da yin wasu abubuwa domin su tabbatar da duniya cewa ƙungiyar tana nan ta zama vibrant. Kin san ita kanta NATO ɗin, a lokacin da ake da ƙungiyar Warsaw Pact Military Alliance wanda Rasha take da shi, ba haka tsarin tafiyar ba yake, saboda suna checkmating ɗin juna, kowanne yana kallon yadda kowa yake buɗe ƙofofin shiga gidan shi. To kuma sai aka waye gari, idan aka duba irin wannan abubuwan, ko su EU ɗin ko su NATO ɗin, su kansu irin commitment ɗin da irin yadda aka takura su su ba da gudunmawa, waɗansu da yawa ma against their will, ba da sauransu ba ne, illa iyaka amfani suke da diplomasiya domin kada su shafa tokar kunya a idanunsu, su mambobin NATO ɗin da European Union ɗin da ake magana. Amma ko su sun kasa fitowa fili su gaya wa duniya ga fa'idar rakiyar da suke wa Amurka kan yaƙin da ake tsakanin Ukraine ɗin da Rasha. Yanzu maganar da ake, Zelensky, abin da ya sa na ce ya fi kowa damu, wannan zaɓen da aka yi a Amurka na Donald Trump, daga ranar da aka yi shi sakamako ya fita Trump ɗin ne ya lashe zaɓen Amurka, Zelensky bai kasa yin bacci da idanunsa guda biyu a rufe ba, saboda ya kwanda sanin cewa dole za a samu juyin yar masu ta fuskar diplomasiya, domin idan Trump ya zama shugaba a 20 ga watan Janairu aka rantsar da shi, kai tun ma yanzu maganar da nake, Trump ya shiga ayyukansa na shugaban kasa, illa iyaka a hukumance ne ba su fito fili ana faɗa a duniya ba, domin duk baki ɗaya manufofinsu suna nan ya sa su jeri jeri, hatta mukamai da waɗanda yake ganin zai ba su key positions, waɗannan mukamai manya a gwamnatinsa sun fito karara. Kuma sannan idan aka tsaya aka duba, ai shi Zelensky yanzu duk wanda ya kalli body language ɗinsa da irin yadda yake lafazin harshensa da manuniyar bakinsa, ya nuna a cikin tsoro da firgici da tsoron abin da bai san abin da zai kasance ba, abin da bature ke cewa fear of the unknown. To idan aka tsaya aka duba, Dije, za ki ga cewa dama ni na sani, na faɗa a cikin wannan shiri, na ce ba ma Ukraine da Rasha ba, hatta manufofin America a yankin Gabas ta Tsakiya, gwamnatin Trump za ta iya canja fasalin tsarin da ya bambanta da fasalin Biden ɗin, amma ba wai manufofin Amurka ba ne za su canja ka cokan. Kada ɗan adam ya yi tunanin wai gwamnatin Trump za ta kwance wa Isra'ila zani a tsakiyar kasuwa ba, ba shi ake nufi ba. Illa iyaka hanyar cimma buri da yadda za a kalli abin da fahimtar bullowa matsaloli makamantan irin wannan za su bambanta da salon da jam'iyyar Republican ɗin Trump ɗin ta yi ko za ta yi a nan gaba da abin da jam'iyyar Democrat ɗin Biden da Kamala Harris suka yi. To saboda haka idan aka tsaya aka duba yaƙin nan, ai ya ci mazajen kuɗaɗe. Kuma ɗaya daga cikin babban abin da ya kada jam'iyyar Democrat, abin da ne ya hasashe, shine batun magana taɓarɓarewar tattalin arziki. Kuma Trump ya yi dabara lokacin da ya fito yana kamfe, ya yi amfani da wasu furici na shagube, abin da suke kira campaign zingers, wanda ya yi amfani da su inda yake cewa, "Fellow Americans, 'yan uwana Amerika, ku gane gwamnatin Biden ta jefa America cikin Great Depression, ta jefa ta cikin kangi na tattalin arzikin ƙasa." Kuma abin da ya sa abin yi tasiri ya kawo faɗo jam'iyyar Democrat ma a zaɓen, saboda ƙarfin tattalin arzikin ƙasa shine katafilar da take ɗauke da iko na duk wata ƙasa wadda take faɗa a duniya. Yau da America ba ta da leverage, ba ta da dama ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, da duk wannan abubuwan da suke da alama da kutse da interventions da tsoma baki Wanda America ta bullo da shi, ta fara yin shi tun shekara ta 1945. Daga shekarun 1945, in kika yi reverse, kika yi da baya da baya, kamar yadda muke faɗa muna yara, in mota tana tafiya, ai ba a lokacin da daga shekara ta 1945 in aka yi bayan har zuwa shekara ta 1889 da 789, 1789, lokacin George Washington, shugabanni a Amerika waɗanda suka taho suka yayi da zamani irin na su Washington nan, duk mun ga manufofinsu. Washington ya fito da blueprint ɗinsa, manufarsa, ya nuna tsoma bakin Amerika a harkokin ƙasashen duniya ba nasu ba ne, saboda ƙoƙari suke su gina ikonsu ta yadda duniya za ta amshe su. Matsalar tattalin arzikin ƙasa yau ba ma wai Biden ba, ko Trump ɗin ne a cikin shekaru hudunsa da zai yi a yanzu, idan ya kwatanta salon tsarin da gwamnatin Biden ta bi na jam'iyyar Democrat ta ƙara dirme tattalin arzikin ƙasar America cikin depression ɗin da shi Trump ɗin yake faɗa, to a zaɓe da za a yi na gaba ba lalle ba ne jam'iyyarsa ta koma kan mulki, duk da shi in ya kare wa'adinsa na yanzu, constitutionally, a tsarin mulki, ba zai dawo ya nemi shugabancin Amurka ba, domin ya yi wannan 4 year term ɗin, wa'adi guda biyu mai tsawon shekaru hurhudu a lokaci guda, ko a jere ko ba a jere ba, constitution ya barring ɗin shi, hana shi. To jam'iyyar kanta in ta tafi asalin da shi Biden ɗin ya ɗauko ta a shekara 4, ita ma idan an zo zaɓe jam'iyyar Republican za ta faɗi.
Mita 93.1 zangon FM. Kafin mu kai ga masu sauraro, za mu buɗe layukan wayar mu da kuma dandalinmu na WhatsApp mu karɓi saƙonni na tambayoyi da kuma gudunmawa. Gabatun yadda dangantakar alaƙa za ta iya kasancewa tsakanin ƙasashen yamma ƙarƙashin sabuwar gwamnatin Amurka ta Trump da kuma yadda alaƙa za ta kasance da ƙasashe manya wanda yanzu ake ganin cewar da su ake murzin zare, irin su Iran, China da kuma Rasha.
Har da su Koriya ta Arewa.
Har da su Koriya ta Arewa. Ya abin zai kasance? A baya bayan nan mun ji Trump yana faɗin cewar zai kakaba wa Iran wani gagarumin takunkumi wanda sai ta ji a jikinta, wanda kuma watakila Trump din ya manta ba Iran din da ya bari ce shekaru 4 da suka gabata ba. Yanzu Iran tana da kyakkyawar alaka da kuma dangantaka na hulɗar kasuwanci da ƙasashe, musamman Rasha da kuma China da kuma sauran ƙasashe na
A to ai ɗauki ma cewa Iran ɗin da ya bari ɗin ce ita zai tara. Akwai siyasa game da takunkumi, abinda ake kira politics of sanctions. Idan aka tsaya aka duba, yau Iran ta karanta ya kai tsaiko ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Ƙasashe guda biyu waɗanda suke da ajiyayyen mai a ƙarƙashin ƙasa wanda nan da shekara 100 ba za su buƙaci man wata ƙasa a duniya ba, su biyar ne. Iran tana ciki, Saudi Arabia tana ciki, Rasha tana ciki, Canada tana ciki, America tana ciki. Kuma yau inda ƙaƙaba takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa ne ke durƙusar da Iran, gabanin Donald Trump ya zama shugaban America, su Reagan, su Bush da sauran shugabanni ba wanda ba su ja daga da Iran ba. Kai, duk shugabannin da suka bayyana bayan Islamic Revolution da aka yi, wanda aka kakkaɓe daular Sarki Shah Reza Pahlavi, wadda su Ayatollah Khomeini da sauran 'yan gwagwarmaya waɗanda ake kira revolutionaries, masu gwagwarmayar neman 'yanci, da suka kakkaɓar da daular nan ta Sarki Shah Reza Pahlavi tun daga 1979 ɗin, shekara ta 1979, babu wani shugaban Amerika da ya kalli Iran a matsayin abokiyar tafiya, a matsayin abokiyar gaba, saboda ta ɗora juyin juya halinta akan Islamic ideology, aƙida ta musulunci, wanda kuma abokin gabarsu Yahudawa. Masana da kansu sun zo sun faɗa a duniya ba su da abokan gaba kamar guda biyu, kamar yadda wannan marubucin ya yi a jaridar Jerusalem Post, wani Bayahudi da yake cewa da gurguzu da musulunci shine babbar barazanar duniya. Lokacin da America ta yi amfani da propaganda da dukkan wani makami na psychological warfare wanda ta durƙusar da Rasha a lokacin Gorbachev shekara ta 1992, ai a wannan lokacin yake cewa mun yaƙi da abokan gaba guda biyu, mun ga bayan ɗayan, sauran ɗayan, mun ga bayan gurguzu, saura musulunci. Dan uwansa Bayahudi ya rubuta masa rejoinder Martani a jaridar The Same Jerusalem Post yake cewa a'a, ka gyara, mun ga bayan ɗaya ganin bayan ɗayan mai addinin ya yi alkawari shi zai kare shi har ya naɗa duniya, ba wanda zai ga bayan musulunci. Sai Yahuda sun fi kowa ilimin sanin wannan. To kuma idan aka tsaya aka duba, ko an kakaba musu takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa, ba zai hana Iran motsi ba. Daga lokacin da waɗancan shugabannin, ki tuna abin da fatin Islamic Revolution na 1979 da aka yi har zuwa yau, ba wata gwamnati a Amurka da bata fito da irin wannan tsamar ba akan Iran. Kuma mai sauraro zai tambaya, sabili da menene? Saboda sabili da ita Iran yanzu a yankin Gabas ta Tsakiya babu wata ƙasa da ta zama barazana ga ƙasashen yammacin duniya da kuma alamun ƙarfinta da ɗaukakarta da yanayi da za ta kai na shura yadda babu yadda za a yi da ita, ta zama abin da ake cewa ciwon ido sai haƙuri.
To amma misali wannan ba zai zama wannan ikirarin da misali, ban zan ce ikirari ba, wannan motsin da ƙasashen yamma suke yunkurin yi a haɗe da suka haɗa kansu 'ya'yan goruba misali na bawa Ukraine ikon amfani da makami mai dogon zango. Ƙasashen ba sa ganin cewar zai zamto wani abu mai kama da mugunta, fitsarin fako?
Eh, ai dama
Kai zai komo ka saboda me a wata gaba muke mai matuƙar muhimmanci a yanzu a yadda yanayi na duniya yake juyawa. Za a shiga tsananin sanyi na hunturu.
Winter ke.
Winter, wanda kuma lokaci ne wanda ƙasashen yamma suke ɗanɗana kuɗarsu, musamman aka zo ga batun makamashi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Idan Rasha ta yi haɗaka da ƙasashe da suke ƙawayenta, ya zamto cewar ita kuma ta yi musu abin da ake kira ramuwar gayya.
ta toshe ƙofar, Wadda ta fi gayyar ciwo ne?
Ba za su yi wa kansu ba kuwa?
Ah, to ai ba mata nan kaɗai ba, kalli ta wannan aspect ɗin ma idan kika duba. Wannan matakin da suke so su ɗauka ai ba su taimaki Zelensky da Ukraine ɗin ba. Saboda abin da yake faruwa a nan shine matuƙar ƙasashen yammacin duniya suka haɗa kansu a wannan lokaci na faɗan ƙarshe da Amurka take a ƙarƙashin gwamnatin Biden. Wannan ɗin kuma ba taimakon Zelensky za a yi da Ukraine ɗin ba, illa jefa ta cikin girmiya a matsalar da ta samu kanta a ciki. Saboda in sun yi amfani da wannan makamai da suka ba da shawarar cewa Biden za a ba da umarni Ukraine ta yi amfani da su, su tuna Rasha wani makamai a gaya wa Rasha arsenals na yaƙi. Yanzu akwai makaman da suna nan a rumbunan ajiya na Rasha. Akwai labarin da Moscow Times ta buga akan irin ɗimbin makaman da Putin ɗin ya ajiye tanadi, saboda ya yi hasashen akwai rana irin wannan wadda za ta iya faruwa.
Ajiya maganin wata
rana. Ajiya maganin wata rana. Kin ga kenan a lokacin da kuma ƙarshen wa'adin Biden ɗin ya karatu, daidai lokacin da alamomi da indicators suka nuna cewa ya kusa rasa uwar goyon, ita ce America ƙarƙashin Biden. Daga lokacin da America ta dawo ƙarƙashin Donald Trump, wancan goyon bayan America ba za ta dinga ko lokacin da ake taimakon Ukraine ɗin, ai majalisa ta sha ƙoƙari, manya-manyan sanatoci a jam'iyyar Republican da suke majalisar dattijai da suke majalisar wakilai sun sha yin ƙoƙarin blocking ɗin, toshe ƙofar duk hanyar da za a kashe kuɗaɗen masu biyan haraji na Amurka domin taimakon Zelensky. Ya tuna yau idan Trump ɗin ne yake in charge, kuma majalisar nan tana ƙarƙashin control ɗin jam'iyyar Republican ɗin, ya fi kowa jin tsoron yadda mu'amalar za ta kasance a lokacin da aka ce Trump ɗin ya zama shugaban Amurka January 20.
Mita 93.1, masu sauraro za ku iya samun mu a layukanmu na waya 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460957 da kuma 02064460958. Za kuma ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp line 09087126715, wato 09087126715. Bari mu je ga masu kiran waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da ƙoƙari.
Barka dai, wa ke kan layi?
Eh, Hajiya, ina Baba Bash barka da zuwa.
To madalla.
Sunana Kabiru mai biro yan daɗi da jihar lokacin.
To muna tare da kai, Malam Kabiru.
Yau Baba Bash, abin da ke ɗaure min kai da bashin mu an za a ciwo.
Ba a shi ɗan ƙasa talaka dai bai ba, kuma baya ganin me aka yi da su, kuma ba a shawara da shi. Shin wannan wani shauran ƙasashe haka suke irin wanda ba ko a mu ne dai da aka mai da talaka dai ihun ka banza shine ake mana haka? Sadda aka ciwo ba mu sani ba, sadda kuma aka ce ko za a mayar ba mu sani ba, kuma ba ma ganin abin da ya kamata ake mun gani a ƙasar na ci gaban da aka ce an ciwo abin da aka ciwo din. Ina mafita ba bashi?
To gaskiya galibi kamar da kake tambaya, ba ka yi wa duniya kuɗin goro ba, saboda bashin nan babu wani yanki na duniya da baya mu'amala da IMF, musamman ƙasashe masu tasowa wanda suka riga suka yi ƙarfi tuni sun yi ƙarfi da gumin talakawa, ko ƙasashe masu rauni tun lokacin mulkin mallaka da kuma tsarin da suka biyo da har yau sun sake tsawaita tsarin a cikin wata siga ta dabara wadda ita ce suka bullo mana da ita da sunan irin waɗannan hukumar ba da lamuni. Waɗansu suna bayani, waɗansu ba sa bayani, waɗansu ba sa gaban kansu, waɗansu suna gaban kansu. Ya danganta da irin aniyar da gwamnatin da take ci a irin wannan ƙasa da manufofinta, shine kawai bambanta aƙidarsu.
To bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan yayi nisa. Siraji Takurza bayan airport ice ya mana fatan alkhairi, kuma daga nan Abuja ya ce takanas ya sa aka saka masa data don ya kasance tare da mu. To muna godiya, Malam Siraji. Eh, Allah ya ƙara nauyin aljihu, a ci gaba da sauraron tashar Hausa Zalla. Ya ce fatan alkhairi tare da fatan kuna lafiya. Wato dai manufofin Joe Biden shine jefa duniya cikin yaƙi, kamar ba ɗan siyasa ba. Ya jangwalo can ya taɓo can. Ko dai tsohon soja ne? Ji Muhammad Kainuwa Fage.
Ba ɗaya.
Ba tsohon soja ba ne?
Ɗan siyasa ne ƙwarai da gaske.
To shi ko wannan ice fatan alkhairi ne daga Abdulhakim Abdulrahman Nuwa. To muna godiya. Bar mu je ga masu kiran waya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Na'am.
To kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe sun da Layin Marufa Islamiyya.
Na'am.
Ina na mafita.
Na'am.
To mu dai abin da dai za mu ce gaskiya muna fatan tun da dai ba rantsar da shi shugaban ƙasar Amurka ba, kuma gaskiya a can baya da na ga su baya abin nan ɗin yaƙi zuwan wannan ne gaskiya abubuwa suka taɓarɓare. Mu dai za mu ci gaba da addu'a mu tsira ido mu gani, kuma gama da magana bashi da ake ta abubuwa, mutane ya kamata su ringa tsaya san wanda za su zaɓa kullum, kamar yadda ake ta magana auna wayewa da mutane. In dai har ba za a yi haka ba, to gaskiya za mu shiga cikin wanda yanayi, kuma za mu yi ta'adda muna tana abin da muke, kuma mu ci gaba da tuntuɓar shugabannin mu shine gudun da ta da fatan za ku tashi lafiya.
To madalla. Ice shi dai babu abin da zai ce sai dai ce Allah Ubangiji ya yi wa rayuwa albarka a baba ba shi da Khadija ta Rasulu. To Allahumma amin. Muna godiya. Nuhu Adam Zango zangon marigita ce shin ko akwai hanyoyi da kake gani ya dace shugabannin Najeriya su bi wajen kare kansu daga karɓar bashi a hukumomi irin su IMF?
A to ai hanya guda ɗaya ce. Ƙasashen da suka ƙi yadda su faɗa cikin magana tarkon IMF ɗin, me ya same su? Yadda bai same su ba, mu ma inda za mu yi ƙoƙarin kuɓucewa ɗin mu yadda za mu yi amfani da arzikin mu daidai ruwa daidai tsakin, to za mu kai labari.
To masu ya ce ne muku fatan alkhairi, lamarin ƙasar mu Najeriya sai addu'a. Wato Bankin Duniya baya jin daɗi da har yanzu muna kai da wai ce Bankin Duniya baya jin daɗi da har yanzu muna numfashi.
A ƙwarai da gaske.
Shi burinsa kawai ya wayi gari ya ga babu Najeriya ke.
Allah ya Eh, ba a kai ga nan ba, sai dai kawai abin da muke emphasizing muna ta nuna muhimmancin sa shine su a tsarin tafiyarsu tausayi baya cikin ɗabi'arsu, illa iyaka menene muradansu, menene bukatunsu, shine jari hujja da ake
Ai ba ta kai nan ba. Misali kaga irin wannan tunanin yakan sa a samu tazara mai nisa Tsakanin misali su irin waɗannan hukumomi da muke hango su daga can wata uwa duniya da kuma mu da ake karɓo lamuni daga gurin da sunan danmu.
tsakanin wa? da kuma al'ummar mu da sunan danmu ake
Inda misali a ce ana yin abin da ya kamata gwargwadon hali, wataƙila da ba a dinga yin irin waɗannan Kalamai da furci irin wannan.
A To Kwarai da gaske. To ai dama yanzu A Batun yau bane ba.
Yau aka fara karɓo bashin IMF?
Ai dama abinda shi wancan mai kira na biyun kafin wannan ya kira din, ai akwai ƙasashe da yawa da suka juya IMF baya, ba ruwanmu da bashin ku, bashin ku ba alheri bane ba, sharaɗan ku masu karya ƙasa ne, bari mu kauce dan albarkatun da muke. Yanzu ba magana mai muke yi ba.
Maganar mai ake.
Ai akwai ƙasashen da ba su da mai. Yanzu Egypt ba ta da man da muke da shi, amma idan kika dubi health care system ɗin ta, tsarin kula da lafiya, duk Afirka ba irin na Misira.
Ai ba.
To kin gani, saboda haka yanzu Ethiopia da ake magana, ƙasar Habasha, da sufuri ta dogara na harkokin zirga-zirgar jiragen sama. Ki kalli irin ci gaban da Habashin take samu. In kika duba GDP, abin da ƙasar take samarwa da abin da yake shiga hannun talaka.
Har ta ne mana dangwaliliya ta fuskar sufurin jirage.
Har su ne tana mana dangwaliliya ta fuskar sufurin jiragen sama, ba su da maiko. Saboda haka political will ne, wani niyya ce irin ta siyasa.
Guntun gatarin ka ya fi sari ka bani?
Kwarai ko, dama ya fi din. Da kamar muna alkinta arzikinmu, muna amfani da shi daidai da abin da muka mallaka, daidai ruwa daidai tsaki. Magana ce wadda Bahaushe ya ta, amma magana ce da ta yi kama da turba ce wadda an bi ta haka din ne. Na.
To akwai wannan, bari dai mu karɓi layin waya. Assalamu alaikum, na ƙarshe.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Kai tsaye kuna magana da Malam Umar Mai Rini da kanar layin kunya kin.
To kai ne mai kira na ƙarshe, muna jin ka.
To ni shawarar da nake so in bada, kaman kwanan nan Nijar za ta ciyo bashin ka Bankin Duniya dala miliyan 42. To ni ina ganin wannan bashin da Nijar za ta ciyo, ni ina ga shi zai musu amfani, ba kamar bashin da ke ciwowa mu nan Najeriya ba, sai karsa ina ake yi da shi, sai a rasa wannan. To ni shine tambayar da nake son in yi wa baba bashi wannan tambaya.
Da watakila ya kamata a ce kai aka yi wa tambaya a cikin tambaya kafin ka yi wa baban, amma watakila amsar ka ba za ta wuce kila yanayin yadda hukuma take aikinta a Nijar ba. Ka san yanzu idan ka dubi tsarin yadda ake gabatar da yadda ake gwagwarmaya yaƙi da corruption, da yadda ake cin hanci da rashawa da almundahana da wakacika ta shiga kuɗin al'umma, kila ka kalli cewa har yanzu a cikin Afirka ɗin Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da da yawa daga mahukuntanta har 'yan ƙasar kowa ke tsoron keta doka, wadda ya san ba za ta iya raga masa ba. Kila wannan ne yasa ka kalli Nijar ɗin za ta yi, wanda kuma haka ɗin zai iya kasancewa. Ai dama yadda ake so a samu wane ne zai tsare wannan dukiyar da babu yadda za a yi wani ko menene mukaminsa zai amfani da damarsa yi wa ka cika tashi da kuɗaɗen al'umma.
Sashen Hausa da al'adu, kasance da Arewa Rediyo.
Na'am.
To madalla.
Mun gama ne?
Ai nan za mu
Eh, dan na ga lokacin su yayana Mutara Abdulrazak Gora, yanzu zaki gan shi yana nan tafi.
Za mu saki labulen shirin insha Allah.
Sakon Malama Maryam Garba ta gidan su marigayi Dr. Chimalo, wadda malama ce a Fage Special Primary School, ta aiko da sako ta ce a gaida miki, a gaida mata ke, tana muku yaya kika ji da jiki, na ce a kin samu sauƙi. Sannan kuma na ga saƙon Malam Yahaya Akwa, wanda shi ma mai sauraron mu ne, muna godiya ƙwarai. Duk a gidan gwamnati na ga saƙon su magashi da irin sai ya Shehu yan civil defense suke nan bakin ƙofar shiga gidan gwamnati, su ma suna tare da mu a wannan lokaci. Akwai Sanusi Lambu dan adaidaita sahu da ya kawo na Arewa Radio, na zo sauka ya ce ya gane muryar baba, ya ce baba ne ma na ba da gudunmuwar kuɗin da zaka biya na yafi saboda shirin mu tattauna. Sanusi Lambu, na gode ƙwarai da gaske, muna godiya. Sannan kuma akwai saƙonni na mutanen mu waɗanda suke jin mu. Na ga saƙon tsohon speaker, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, a Sani Sa'idu Fago. Na ga saƙon Uba Dan Bai Ajingi da mai kadiminsa ta ɓangaren yada labarai Suraja Sa'idu Kadiri, wanda su ma na ga an aiko da saƙon su. Kuma akwai saƙon baban Misali su Sambaju, shi ma na ga saƙon sa, Allah ya ƙara lafiya, muna godiya. Irin su Hassan Ali Musa, wanda kani ne ga masoyin mu Alhaji Ashiru Ali Musa, da kuma Ishak Balaraba Ishak, muna godiya ƙwarai da gaske da waɗanda duk suke jin mu a cikin wannan lokaci a cikin shirin mu tattauna. Khadija, muna godiya ƙwarai da gaske, ba mu da lokacin zana kowannen su ɗaya bayan ɗaya, sai dai mu ce muna godiya. Da wannan zan kare da saƙon Jamila Ado Ashana da Amina yan kama masu kujerar dindindin. Sai gobe idan Allah ya kai mu a cikin shirin mu na mu tattauna, rana ta biyu, Talata kenan, Za a ji mu da sababbin tsarabar da za mu baje wa masu sauraro domin nishaɗi da jin daɗin su da ilmantuwar su. Misala.
To ma assalam masu sauraro, Allah ya sadar da mu da alkhairi, sai idan Allah ya kai mu gobe a cikin wani sabon shirin. A da mu.